Idan mutum ya zo ce da kai Allah ne ya kaddara dan haka ya sha giya, Allah ne ya kaddara dan haka ya sata, ko ya fashi da makami, ko ya dukkan barnar da yayi, ko ya bid'a, ko ya shirka, sai ka ce da shi wani ilimi kake da shi, menene madogararka, shin ka duba Allahn gaibu ka ga haka? Shin ka san wahayi, ka akwai wani abin da ya nuna hakan cewa Allah ya ga daman kai hakan? Abin da aka rubuta game da kai tun kana ciki, da wanda aka rubuta game da ni, game da shi, game da ita, game da ku, game da su, wannan gaibu ne, babu wanda ya san shi sai Allah. Lalle ne tabbas ne kowane dan adam tun yana ciki an umarci mala'ika ya rubuta al'amurra game da shi, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. An rubuta arzikinsa, an rubuta aikin da zai yi, an rubuta ɗinsa kwana nawa da wata nawa zai yi a rayuwarsa ta duniya, shekara nawa da wata nawa da awa nawa da minti nawa zai yi. Sannan an rubuta irin wato kasancewarsa mutumin kirki ko mutumin banza, dan wuta ko dan aljanna, duk an rubuta. To amma wannan gaibu ne, ba na iya cewa yanzu ina yin sallah dogaro akan wancan rubutun, kamar yadda mai sabo ba zai ce ba yana yin sabo dogaro akan wancan rubutun. Mai kiyamun laili baya cewa yana yin kiyamun laili ko yana yin azumi dan dogaransa akan wancan abin da aka rubuta. Haka wanda yake sata ko yake da fashi da makami ba zai ce ba yayi haka ne dan madogararsa shine wannan abin da aka rubuta. Wancan abin da aka rubuta gaibu ne, baka sani ba, ban sani ba, a wani babi aka rubuta kowa bai sani ba. Da haka ba a kafa hujja da shi. Sai dai abin da ya kamata in kafa hujja da shi a matsayina na mai hankali, idan an tambaye ni me yasa kake sallah, Ubangiji ta Allah cewa kai musala. Me yasa kake azumi? Ubangiji ta Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan me kaje aikin haji? Allah ya ce walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Dan me kai da Allah, kai imani da Allah da mala'iku da littafai da kaza da kaza, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Dan me kake zakka? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Dan me kake biyayya ga iyaye? Wa bil walidaini ihsana. Dan me kake sadar da zumunci? Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Dan me kake kaza duk wannan? Amma me yasa baka zina? Wala taqrabu zina. Me yasa baka sata? Wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Me yasa baka kaza kaza? Me yasa baka kaza kaza? Me yasa baka kaza kaza? Wannan da shi ake kafa hujja. Wato kenan akwai abin da ake kira almashi'atu shar'iyya, akwai kuma abin da ake kira almashi'atul qadariyya. Almashi'atul qadariyya abin da Allah ya so ya halicci duniya akai. Abin da ake kira almashi'atu shar'iyya abin da Allah ya shar'anta wa bayi. Abin da Allah ya so ya halicci duniya akai shine halin da muke ciki yanzu. Wanda muke ciki ɗin nan haka Allah ya ga dama ya halicci duniya akai. Yadda muke ciki, wani ba Yahude, wani Kirista, wani Musulmi, wani ba Maguje, wani dan addinin Buda, wani mace, wani namiji, wani Ahlus sunna, wani dan bid'a, wani dan sunna, wani dan shi'a. Wannan haka take. Haka Allah ya ga dama duniya ta kasance akai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Ko akwai mai ja? Haka Allah ya kaddara, haka Allah ya halitto duniya. To amma wannan shine abin da zan kafa hujja da shi, ka kafa hujja da shi lokacin da nake magana akan halacci, haramci. Ba ka kafa hujja da kaddara a lokacin halacci, haramci, yi ko bari. Sai dai ka kafa hujja da abin da ake kira almashi'atu shar'iyya. Me Allah ya so a shari'ance, ba me Allah ya so ta fuskar halitta ba. Me Allah ya so ta fuskar halitta wannan gaibu ne, baka san shi ba, ban san shi ba, shi kadai ya sani. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Amma abin da ya sani ta fuskar shari'a ya sanar da mu, ya sa manzon Allah ya sanar da mu. Manzon Allah ya shekaru 23 ya isar da shari'a. Saboda haka ga ayoyi nan cikin Alqur'ani. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagha. Amman wahayin wannan alqur'ani dan in gargade ku da shi da kuma duk wanda alqur'anin zai kai gare shi. Fazakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi, kai gargaɗi da wannan alqur'ani ga dukkan mai jin tsoron wa'idi, wa'ana razani na da firgici na. Ka ga gargaɗi da wannan alqur'ani ga dukkan wanda ke jin tsoron razanin Ubangiji da firgicinsa.
Shikenan, abin da ke cikin Alkur'ani da abin da ke cikin hadisai ingantattu, wannan shine hujja. Dan haka kenan bai halatta ba ka kafa hujja da kaddarar Ubangiji ta fuskar halitta, sai dai kaddararsa ta fuskar me? Shari'a. Kaddararsa ta fuskar shari'a. Idan aka ce me yasa kai kaza, sai ka ce dan Allah ya ce, sai ka jawo aya ta Alkur'ani. Me yasa ka bar kaza? Dan Allah ya ce, sai ka jawo aya ko hadisin da ya haramta wannan abin. Amma me yasa kai kaza? Ka ce Allah ne ya kaddara. Me yasa ka bar kaza? Allah ne ya kaddara. Ba a hujja da wannan. Za ka yi hujja da wannan ne idan dama shari'a ta goyi bayan abin. Shari'a ta ce ka yi kaza, me yasa ka yi sallah? Sai in ce Ubangiji ta'ala ne ya ce a yi sallah, sannan kuma ya kaddara min in yi. Me yasa ka bar sata? Ubangiji ta'ala ya haramta sata kuma ya kaddara mun gashi na bari. Amma me yasa ka yi sata? Allah ne ya kaddara in yi sata. Ma'ana yanzu a nan ina so in barrara mawqif dina, ina so in barrantar da kaina daga laifi. Ba ni da laifi, Allah ne ya kaddara. Wanda kuma a hakikanin gaskiya ba haka ba ne ba. Ina fata an fahimta. Wannan mas'ala ce ta tauhidi da da dama daga cikin mutane suke hallaka a kanta. Ko dai a samu wanda zai inkarin kaddarawar Ubangiji gaba ɗaya, irin yan kadariya kenan, wanda suke ganin duk abin da ya faru a gidan duniya yakan faru ne kadai ta hanyar kacibis ko incidents ne kadai, ko incidentally abubuwa suke faruwa ba tare da Allah ya kaddaro su ba. Wannan yan kadariya kenan suke cewa la qadara wal amru unf, duk abin da kaga ya faru kacibis aka yi, da sai aka yi ya faru, amma ba Allah ya tsaro shi ya faru ba. To kaga wannan ko shakka babu jingina aibu da kasawa ne zuwa ga